Haske ya billo, ana ta Hausa Bakwai ƙauye da gari, kwai daɗin kallo, tauraruwar al'umma ta yi.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu mai taken Goron Safiya, wanda muka saba kawo muku a tashar mu ta Hausa Bakwai. Sunana Hafsat Musa Tanimu, kuma ni zan kasance da ku a cikin shirin a halin yanzu.
Yarda da aminci ke na riƙe, soyayyar gaskiya ban miki ƙwanya ba.
Saƙon zuciya ta ni ma zan faɗi, yan Balarabe ni dai kai.
Adabi karki musu ki tabbace, burina ki riƙe, ƙaunar ki nake nisan.
To sai kuma goronmu na gaba a wannan safiya labari ne daga wakiliyarmu da ke garin Kano, wato Ummi Idris, yadda ta kawo mana labarin wani hamshaki kuma gagarumin biki wanda Hajiya Farida ta aurar da 'yarta a garin Kanon Dabo, Najeriya. Domin ganin yadda wannan biki zai kasance, sai ku biyo mu.
Ga amarya ga ango, an yi auren soyayya. Ƙauna da daɗi ga ranar.
Mun shiga lalle aure yaƙi ne na mata. Fatima Nana Awwal Idris yau amarya. Salisu Lado dan marke angon amarya.
Da kai ne dai nake fara komai, Allah kalikina. Dan kai ne kake tsaya min dukkan lamarina. Ka ƙara dubin salati Allah gunsa Ubangidana. Shi ne annabina mai birnin Makka da Madina. Haɗa da dukan sahabbansa Allah har ahalin nabina. Sun yi riko da sunnar aure, su ma na ji sun yo soyayya.
Ƙauna da daɗi ga ranar ango amarya. Mun shiga lalle aure yaƙi ne na mata.
Salamu alaikum ango amarya ne maku sallama ta. Taro yayi taro, lallai ga mu biki na gata. Auren nan haɗi ne na Allah, kowa na ta fata. Ku yi zaman amana, Salisu na aman da fata. Shi zaman duniya yana nan misali ne ga makaranta. Komai lokaci ne, ku dai yau kun raya sunna kan soyayya.
Fatima Nana Awwal Idris yau amarya. Salisu Lado dan marke angon amarya.
Ango Salisu, ga shawara zan baka, zama na aure.
Soyayya.
To haƙurin ka daure ka ƙara domin kar ya ƙare. Ko harshe haƙori ana saɓani, ka zama ɓaure. Ka zam shayar da matar ƙananan ruwa tun da kunya aure. Idan ta yi maka laifi na kuskure, to da wani ka share. Ka zama mai yin nasiha a gunta, da wannan kwaci ribar soyayya.
Ƙauna da daɗi ga ranar ango amarya.
Maka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yau rana ce babba, rana ce wacce 'yata Fatima Awal Idris, wacce muke cewa Nana, ta samu kanta a za ta zama mata ta gida, mata aure. Masha Allah. Allah ya nuna mana wannan rana wanda aka haifi Nana. Yau gashi za mu aure da ita. Nana yarinya ce mai ladabi, mai biyayya, mai bin iyaye, kuma ƙarin ƙarawa mai kunya, mai kunya, wacce muke alfahari da ita. Nana bata taɓa gaishe ni ba sai ta kai gwiwarta har ƙasa. So wannan yana nuna muku cewar Nana, mahaifiyarta Jamila Sani Kamba ta yi mata tarbiyya.
Ni kuma yaya ce a wurin Jamila Sani Kamba. She's my immediate. To alhamdulillah, ga amarya ta sha kyau. Kuma muna kyautata zaton she will make a very good home. Wannan for sure, insha Allah. Ba mu da doubt saboda mun ba ta tarbiyya. A riƙe mana ita ango da kyau. Salisu Lado a ke.
Enjoy yourself, baby. Share the gala, share the booze. Everybody wanna do. As far as the money dey, we be all pop champagne.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Sadiq Sani Kamba, ƙani ne wajen Nana. Uba ne wajen Nana. Ina mata fatan alheri, na ji daɗi kuma muna jin daɗin da Allah ya kawo mu wannan rana babba. Allah ya sa Nana ta aure. Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya haɗa kawunan su, kuma Allah ya ba su haƙuri. Shi sha'anin aure sai ya yi haƙuri. Saboda haka muna za mu ja musu kunne kuma za mu yi musu addu'a in Allah ya yarda wannan abin ya ɗore. Insha Allah kuma su zauna lafiya da junansu. Allah kuma ya ba su zaman lafiya. Na gode.
Wannan rana ya kasance ranar da aka yi auren 'yarmu. Muna
Salam. Gashi Allah ya kawo auren baby. Ubangiji Allah ya sanya alkhairi. Allah ya sa an yi shi. Allah ya ba su zaman lafiya. Allah ka ɗaga
Wani irin godiya za a yi duk wanda aka gayyata suka halarci wajen wannan taro, na nesa da na kusa, wanda suka zo da wanda ba su samu zuwa ba, wani irin godiya za a gare su?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli hali. Mun yi gayyata kuma an karɓi gayyata, an halatta. To mun yi kowa fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya kai kowa gida lafiya. Yadda suka taka aka yi zumunci. Ubangiji Allah ya saka kowa da alkhairi. Mun gode wa kowa, abin da za mu ce sai godiya.
Wani irin fatan alheri za a yi ga ango da amarya?
Fatan alkhairi Allah ya ba su zaman lafiya. Ubangiji ya sa an yi shi
Mun gode Hajiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi, yau mun kawo amaryarmu yau Juma'a. Yau an ɗaura auren Fatima Awal Idris, wacce muke cewa Nana, da kuma mai gidanta Salisu Lado Ɗan Marke. Yau sun zama mata da miji, mun gode Allah. Mun kawo ta gidanta ba da daɗewa ba. Kuma muna mata fatan alkhairi. Aure ibada ne, kuma muna kyautata zaton insha Allahu kamar yadda ake so, Nana za ta zama mai biyayya ga mijinta. Kuma sannan shi ma muna kyautata zaton in Allah ya yarda zai zama mai adalci, mai ɗaukar nauyi nata insha Allah. Allah Ubangiji muna roƙonsa da ya ba su zaman lafiya kuma ya ba su zuri'a ɗayyiba. Insha Allah ba za mu daɗe ba, za kuma mu dawo a mi wani shagalin na daban na haihuwa in Allah ya yarda. Bayan haka kuma kamar family suna so su miƙa godiyansu zuwa ga ɗan Agundi family da Ruwai family, sannan da su kansu dangin miji, Lado Ɗan Marke family. Mun gode musu da zuwa da suka yi shagalinmu. Kuma muna fatan Allah ya sa kowa ya koma gidan shi lafiya.
Wane fata za ku yi ma gidan talabijin na Hausa Bakwai TV?
Eh to masha Allah, kun yi rawar gani. Hausa Bakwai TV, kun yi rawar gani kamar yadda na ƙara maimaitawa. Mun gode, kun yi ɗawainiya da mu.
Tun safe har dare gashi muna tare. Madalla, madalla, Allah ya saka da alkhairi. Allah ƙara kuma danƙon zumunci. Kuma muna fatan za a ci gaba da kallon wannan gidan talabishin insha Allah.
Ƙauna da daɗi ga ranar ango amarya. Kun shiga lalle aure yaƙi ne na mata. Fatima Nana Awwal Idris yau amarya. Salisu Lado dan barke angon amarya soyayya.
Fatima gani na zo gare ki, ki ɗau shawara ta kema. Daure banda kuka, aure yau da kin yi kema. Ki toshe kunnuwa na ki Fatima, kar da ki ɗauki gulma. Burin naku ya cika tun da soyayya ta ƙara girma. Ki duba duka taron masoya ne domin ki kema. Mata kun yi guda, amarya Fatima za ta tare soyayya.
Fatima Nana Awwal Idris yau amarya. Salisu Lado dan barke angon amarya soyayya.
Fatima ki zama mai ladabi a gidan ki zama na aure. Salisu ya yi alkawari daga haƙƙi za ya kare. Ki zama mai tausasa masa murya rarrashi shi aure. Ibada ne ki zama mai kulawa a ɗaki sai da kyaure. Ki sauke duka haƙƙinsa wanda ilahu ya ce na aure. Kin ga aljannar ki na ƙarƙashi na.
To labarinmu na farko a wannan safiya labari ne daga wakiliyarmu Zainab Suleiman a garin Kano, inda ta kawo mana labarin naɗin sarauta da aka yi wa Ambasado Dr. Rufa'i Muktar Ɗanmaji a matsayin garkuwan Ibo ta Najeriya.
An gabatar da taron naɗin sarautar Ambasada Dr. Rufa'i Mukhtar Ɗanmaji a ranar Talata, 6 ga watan Disamba, shekara ta 2022 a matsayin garkuwan Ibo a Najeriya a ɗakin taro na Mambayya House.
Yau Allah ya nuna mana wannan rana kashi na biyu da za mu yaye ɗalibai wanda suka kai matsayin 3,500. Bara mun yaye yara 10,000 a nan da 500. Wannan karan cikin ikon Allah mun samu mutum 3,500. Muna yanke shawarar ba da kowace irin gudunmawa domin mu abota maganganu ne a kodayaushe.
Taron ya samu halartar manyan mutane kama daga 'yan siyasa, masarautu daban-daban, ƙungiyoyi da kuma wasu daga cikin jaruman fina-finan Hausa.
Eastern, I'm the chairman of Eastern Emirate Council. Alhamdulillah, listen, don't forget.
One house, please. A saurara da Allah.
Don't forget, inna hadha ummatukum ummatu wahida.
An fara gabatar da tarihin Dr. Rufa'i Mukhtar Ɗanmaje kafin a kai ga naɗinsa wannan sarauta.
We are celebrating in Tabani today in the person of Ambassador Dr. Rufai Mukhtar Ahmad.
Ya samu shaida wajen taimakawa jama'a, musamman matasa, domin su ne manyan gobe, domin ya inganta gobensu ta yi kyau. Kana kuma ya samu shaidar kyautatawa mu'amala tsakaninsa da kowa. Daga ƙarshe an bayar da kyautar karramawa ga wasu daga cikin 'yan jaridu. Zainab Suleiman, Hausa Bakwai TV, daga Kano, Najeriya.
Barkanmu da dawowa, an gaida Zainab Suleiman Kano. Sai kuma za mu je ga ɓangarenmu na nishaɗi, yadda za mu sako muku faifayenmu daga 'yan Balarabe.
Yarda da aminci ke na riƙe, soyayyar gaskiya ban biki ƙwanya ba.
Saƙon zuciya ta ni ma zan faɗi, 'yan Balarabe ni dai kai na saka raina.
Saƙon zuciya ta ni ma zan faɗi, mai sona ni ke ce na saka a raina. Burina kirki so kar ki cika, komai wahala mu tabbace. Saraba ta barin ƙwaya adabi karki musu ki tabbace. Burina kirke ƙaunar ki nake, nisan ki akan shi ne fice.
To barkanmu da dawowa, an gaida 'yan Balarabe. To labarinmu na gaba kuma a wannan safiya shine labarin Hausa Bakwai ta tattauna, ko in ce ta zanta da shugaban baje koli wanda aka fi sani da Kasuwan Duniya da ke nan jihar Kano.
Ranka ya daɗe, wani albishir zaka wa mutanen Najeriya baki ɗaya da kuma mutanen jihar Kano Dabo Tumbin Giwa, wani albishir zaka musu, ranka ya daɗe?
Ta babban albishir da zan wa 'yan uwana Kanawa shine wayannan baƙi da muka kawo da za a sa, za a Allah ya yarda kafin ƙarshen baje kolin za a sa hannu yarjejeniyar bunƙasa kasuwanci ko kuma haɗa hannun jari a yi kasuwanci. Wannan masana'antu da za a yi su insha Allahu a Kano za a yi. 'Ya'yanmu za su zama suna aiki a wajen, su za mu samo wa aikin yi. Sannan mata daga gida su ma su ɗan za mu ga yadda za a yi su ma za su shiga wajen supply ɗin raw materials ɗin da industry suke amfani, ko kuma wajen yin abin da ake cewa finishing ɗin products ɗin, kamar da ƙasashen India da wurare suke yi. Za ki ga cewa duk girman factory a ƙarshe akwai mata, ko da tsofaffi ne, su in aka gama ɗinka riga su za su sa a ledan su yi sealing. To za mu dai tabbatar cewa dai masana'antun da za a yi da kasuwancin da za a yi da abubuwan da za a yi, tunda a nan Kano aka yi baje kolin, 'yan Kano ne. To in Allah ya yarda za mu tabbatar masana'antun da abubuwan da aka yi an yi su a Kano domin ci gaban 'yan Kano, domin don Kano ita ce cibiyar kasuwanci ta Najeriya, sannan kuma ita ce ruhin abin da kira Trans-Sahara Trade da ake yi tun a shekarun baya da Laraba.
Gaskiya wannan babban albishir ne ga Kanon Dabo.
To an gaida Hajiya Ummi daga garin Kano ta Dabo. To barkanmu da dawowa daga garin Kanon Dabo a Najeriya. To sai kuma mu je ɓangaren mu na nishaɗi, alabashi in muka dawo sai mu dora.
Albishirinku masu kallonmu, kafin ku ce goro, a madadin mai gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Alhaji Abdullahi Sadau, da kuma jajirtaccen manajan shi na tarayyar Najeriya, wato Musbahu Abubakar, muna jinjina tare da albishir ga al'ummar ƙasashen Afirka da ma wasu sassa na ƙasashen ƙetare, kamar irin su Kano, Katsina, Daura, Zamfara, Sokoto, Kebbi, Zaria birnin Zazzau, Borno, Adamawa, Taraba da kuma sauran jihohi na ƙasar Najeriya. A ƙasashen ƙetare kamar irin su Kamaru, Ghana da kuma Jamhuriyar Nijar. Nan ma za mu kawo muku yadda suke gudanar da bukukuwan sallarsu. Hausa Bakwai, tauraruwar al'umma.
An ce tafiya maganin gari mai nisa ce. Asalin gona ya al'umma kuji kuya ce. Ai Hausa Bakwai tasha ta TV ta zarce. Haske ya billo ta ko'ina, ku tsaya ku ji maliya ce.
Haske ya bullo tashar Hausa Bakwai, ƙauye da gari mai daɗin kallo. Tauraruwar al'umma ta yi fice.
Ilmantarwa duka duniya yau sun gane.
Wa'azantarwa idan ka kunna nan dai ne. A nishaɗantarwa na tashar gadaban ma ne. In dai kun gano ku kunna Hausa Bakwai, yau damar ku ce.
To, labarinmu na gaba a wannan safiya labari ne daga wakilinmu Musbawa Abubakar, inda ya kawo mana tattaunawa ta musamman da shugaban Manazil International.
Sunana Abubakar Muhammad Suleiman, wanda aka fi sani da Alhaji Garba Muhammad.
To, za mu so mu ji irin abubuwan da kuke gudanarwa.
Kamfanin nan namu sunansa Manazil International, wanda ke da address number 70 Ibrahim Taiwo Road. Ƙwararre ne wajen shirya tafiye-tafiye da ainihin wato aikin haji, abin da ya shafi aikin haji da umra. To, ƙwararre ne akan wannan al'amari, wanda mun daɗe da ƙwarewa akan wannan tafiye-tafiye, abin da ya shafi umra da haji. Shi wannan kamfani, alhamdulillahi, wato akalla a ƙasar yau mun haura shekara 7 muna gudanar da wannan al'amura, wanda kuma alhamdulillahi mun yi nisa wajen sauke ainihin alhazanmu a birnin Makka da Madina, wanda alhamdulillah ba sa samun wasu matsatsalu, wanda duk ya je yana mana son barka.
To, yawancin irin wa'annan kamfanin ko kuma wa'annan wurare wa'anda ake gudanar da zirga-zirga ta jirage ya zuwa ƙasa mai tsarki, za ga cewa wasu sukan yi tsokaci na ganin cewa irin yadda ake tarbar su da kuma irin yadda ake gudanar da hulɗan, ya hulɗoɗin wannan wuri yake a irin wannan?
To, alhamdulillahi, ba za mu ce da kai komai ba, kuma ba za mu yabi kanmu ba, amma ga dukkanin wanda yake tafiya, wanda ya zo hannunmu ya je ya sauka a can, insha Allah ta'ala ba mu taɓa samun wani complainer wanda ya korafi da mu yake cewa mun sauke shi ba a guri mafi kusa da guraren ibada ba. Za mu sauke ka a guri wanda yake gurin ibada, sannan kuma za mu sa mota kana sauka wacce za ta tare ka zuwa ainihin masaukinka.
To, baya ga alhazai idan sun gama wato hulɗar ibada, a wasu sukan yunkura wajen ganin cewa an mayar da su a gidajensu da wuri. Ya wannan yake a wannan wuri?
Ai mu ba za mu tashi alhaji ba sai ya san ranar tafiyarsa, sai ya san ranar dawowarsa. Ka'idar mu kenan. Duk wanda zai tafi da ranar tafiyarsa da ranar dawowarsa, alhaji inda ta kamfanin mu ne, ya san ranar tafiyarsa, ya san ranar dawowarsa.
Daga nan kuma za mu je ga ɓangaren mu na nishaɗi, yadda za mu kawo muku.
Bani yin madadin so tunda na riga na dace. Ni da san ki na fara a zuciya da shi zan karewa.
Oh, bani yin madadin so tunda na riga na dace. Ni da san ka na fara a zuciya da shi.